Sha yanzu, magani yanzu, nan take kenan. Kaman ƙyaftawan ido, kaman mafarki haka zaka kalli rayuwanka ya koma. Kuma ba mafarki ba ne. Shi addu'a yana sauya ƙaddara. Duk wani halin da ka shiga, kake so Allah ya fitar da kai na ƙuncin rayuwa, to ka saurari wannan sirrin. Billahi lazi, wannan wani sirri ne wanda zai amfani kowa da kowa. Duk wanda ya sharing shi na ba wannan sirrin. Kai sharing, kai sharing zuwa mutum 20, zuwa mutum 30, ka amfanar da al'umman Annabi Muhammadu na duk duniya baki ɗaya, kowa ya amfana. Wanda ya yi kuma liking ya zo ya buga wa Annabi Muhammadu salati a comment, ka ɗauka na baka sirrin, ka ci arzikin manzon Allah. Sirri zan baka wanda in kana son wani abu, kaman kuɗi, kaman wani mulki ko wani alfarma a nan gidan duniya, to ka saurari wannan sirrin. Ana neman ruwa, za ka nemi ruwa, za ka yi wuridin ƙul huwallahu, ana tofa ƙul huwallahu a cikin ruwa ƙafa 66. Za ka tofa ƙul huwallahu a cikin ruwa. Idan ka kammala tofawa, sai dai ƙul huwallahu da ake tofawa duk aya, duk aya ana tofa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk aya ka tofa shi ƙafa 66. Za ka zo ka tofa inna a'ɗainakal kausar ƙafa 41. Za ka tofa alam nashara ƙafa 41. Za ka tofa Fatiha ƙafa 41. A riƙe sururrukan da na faɗa duka. Su ake tofawa ƙafa 41. Ƙul huwallahu ne kaɗai ake tofa a ƙafa 66. Shi ma Fatiha in ka zo tofa shi ƙafa 41 da shi da alam nashara, duk aya za ka ce ya Razzaƙu ya Fattahu, sai ka wuce ka ringa tofawa. Da safe in ka tashi ka yi niyya, ka kira sunanka da na mahaifiya, ka ɗau tofin ka sha. Za a iya maka rubutu ma duka zai yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk wani nasara a rayuwar duniyar nan sai ka same shi. Duk wani nasara da kake nema a nan gidan duniya sai Allah ya haɗa ka da shi. Wannan sirri ne mujarrabu mun ba dukkan masoya manzon Allah. Allah ka bar mu da manzon.